Na ga kun yi cirko cirko haka.
Kai gaskiya yaya haka ake son ka kuma ake kishin ka? To gaskiya wannan matar taka ta musamman ce.
Kin mata halin naki kenan ko?
To yaya abin da ka sani ne ai.
Abu Shaidu, wai Nusaiba ce?
Nusaiba ce mana, baki gane ta ba?
Ai ina ganin fuskanta nake tunanin ai na taɓa ganin ta a sha hoto ne.
Yaya ka san wani abin dariya? Daga wasa fa har da su jefar da cups.
Wai wa ya faɗa miki saboda ke na jefar da cup?
Kai faɗi gaskiya ne Hajiya.
Okay, zan faɗi gaskiya, amma yanzu ɗauko akwatin ki mu shiga ciki.
Gaskiya baki kyauta ba. Ai ba kowa ake irin wannan wasan ba. Kuma dama yana son in gaya miki tun a mota na fara miki faɗa. Wannan shigar da kika yi ba na son irin ta. Saboda kar ki manta ki fi musulma ce.
Haba yaya dan Allah dan Annabi irin wannan shigar namu na J-Town kuma ka zo kana.
J Town ɗin me? Ni ruwana da wani J Town na gaya miki dai ba na so.
To ai shi kenan.
Abinci dai ya sauka ko?
Eh, saura kaɗan.
To ina jira.
Okay. Tashi mu je.
Ku shiga da kayan nata. Idan an gama sai ki mun magana.
Ba damuwa. Kaɗan mun ƙarin bayani mana kan baƙuwar mun nan.
Wani irin wasa ta yi miki haka har ta kiɗima ki? Ita fa Nusaiba haka take. ‘Yar yayan babanmu ce, suna zaune a Jos. Aiki ne ya kai shi can, kuma a can ya haife su. Za ki ga ko yanayin shigar su ma da al'adar su ba irin tamu ba, tasu daban ce. Kin manta na taɓa faɗa miki cewa yarinya ce mai mugun wasa? Ita fa haka take. Za ta iya yi miki wasan da za ta iya kaɗa miki hanta ma. Ta zo ne domin shirye-shiryen bautar ƙasa. Za ta zauna a gidan Umma. Yanzu haka ma in mun gama za mu ɗauke ta mu kai ta gidan Umma.
Ok, na fahimta.
Ina tunanin ma kuma bai fi sati 2 za ta yi ba. Domin nan da ƙarshen wata ne bikinta.
A'a, ka ce za mu je Jos kenan.
Babu inda za ki je.
Saboda bata zo bikin mu ba?
A'a, babban uzuri ne yasa bata zo bikin ba. Kuma kar ki manta in kika tafi kwana 2 ban san wani irin hali zan shiga ba.
Bikin gida ne fa.
Mata iyayen biki. Yanzu duk abin da ta yi miki ɗin nan ta ɗaga miki hankali har kin yafe mata kenan.
Barka da fitowa Hajjaju. Uwar gida ran gida. Kuɗi ake so, kuɗi ake nema, ilimi ko kyau. Uwar ɗaki na kin mallake shi. Mai ƙaramar uwar ɗaki ya wahala Hajjaju. Alhaji Allah baka fitowa.
Barka da Yawa.
Barka da fitowa.
Malam Bakar kenan.
Na'am Hajjaju. Uwar gida ran gida.
An ba shugokin nan ruwa?
Eh Alhaji kowace an ba ta ruwa ta ƙoshi.
To shikenan ba matsala, za mu fita za mu je mu dawo yanzu.
To Allah ya tsare.
Yawa.
Allah ya kiyaye. Kai. Alhaji Allah ya sallame shi. Ga kuɗi, ga mata mai kyau, ga tarin ilimi Allah ya masa. Kai. Allahumma arzuqni, Allah ka azurta mu. A kallo na ba kallo na yake kallo na yake mai samu.
So sanadi rayuwar aure ki faɗa ƙauna ta yi gaba. Mijin ƙawata ya samu ƙauna har na zaƙo. Na zaƙo.
Hello?
Na zaƙo.
Ummu Shahid. Hello?
Rayuwa na da daɗi, aure na da faɗi.
Ya aka yi?
Kar kai zumuɗi.
Kina lafiya?
Domin kar ka faɗi.
Na ce ki sami Keke NAPEP ya kai ki gida mana saboda ni nan aiki ya ɗan min yawa ba zan samu dawowa yanzu ba. A lafiya ƙalau wallahi, wallahi lafiya. Kawai dai aiki ne min yawa skarin caɓe shi sa na ce to bari in kira ki in gaya miki ki samu Keke NAPEP ya kai ki. Bye. Ki gaida gida.
Duk da hali na mata Babu yaƙin halinta, tana da nagarta a gurin
Godiyar banza, godiyar wofi, kun sa mun waƙa sai ku kashe. Ne? Wai wa yake kwankwasa ƙafa kamar talauci ya fi. Ba su da gidan zuwa sai wannan. A'a. Ya ce kamar an je ki haka?
Da Allah malam, ba ni waje na wuce.
A to ai gani na kin rame kin yi duhu. Shi yasa ma kika ji ne miki magana.
Kai dai na fahimci bakar magana a cikin ka take.
Bakar magana a cikin na take. Jakar wannan kaya duk da ta rame dandabasa. Wannan to ni yanzu Alhaji ya aura min ita, ya zan da ita? Jakar uban. Ta fi kowa girma a gidan nan wallahi. Ai akwai ci. In aka ba ta shinkafa wannan Allah ya sauke ka ji.
Hajiya, Allah an ɗan yi fitsari a nan.
Ok, babu damuwa, ka je.
Safwan? Nabila?
Mu je ka bi wancan motar, mu je, mu je.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me yasa kai min haka? Me ya kawo wannan zancen?
A raina ina jin kamar lokaci ya kusa zuwa da zamu rabu da Hamida.
Wa za ya share zubar hawayen 'yar tsintuwa?
Bajinta Sound Studio and Film Productions Nigeria Limited.
Kai wa baka izinin ka ba yarka damar yin soyayya da Siraj?
Umma, ki gaya min suwaye ne iyaye na, suwaye suka haife ni umma, suwaye suka yasar da ni suka sani a cikin wannan halin umma.
Zuciya da dangin.
Wannan yarinyar jinta nake a cikin jinin jikina kamar na santa.
To ni na san ka ne da zaka kawo min wata kaza, me zan yi da wata kazar ka?
So ne.
Yanzu dai cewa suka yi lallai sai na raba Hamida da Siraju.
Hamida da Siraju.
Su waye wa'annan suke son su tarwatsa farin ciki? Su waye wa'annan suke son su raba soyayya ta da Hamida?
Yar tsintuwa kawai, wallahi tunda Allah ya tona asirin yau sai kin bar gidan nan, tunda gidan nan ba na ubanki ba ne ba.
Kada in ƙara jin wannan kalmar a bakinki.
Maraicin da take fama da shi wannan ba shi yake damunta ba, tsintatta a matsayin cewar ita tsintacciya ce bata san asalinta ba, wannan kam shine tashin hankali a gurinta. Yar tsuntuwa.
Wannan jakar miliyan 2 ne a ciki. Ina so don Allah ka fita daga harkar Hamida.
Na ci uwar miliyan 2 kuma kai ma na kashe ka.
Haka ne, amma kar ki kare da wuri. Ban kare ba, Salma.
Ranki daɗe, an ce min Hamida ta dawo.
Kin gani da idonki ne?
A'a, ban gani ba, amma ƙawata ce ta gaya min.
Irin aikin da muka miki ba za ta dawo ba, sai dai gawarta ta dawo.
Shi ko yayi kundin bala cewar babu ruwansa da asalinta, abin da ya kaddara a kai shine zai yi rayuwa da ita face in har ta amince da soyayyarsa. Yar tsuntuwa.
Waye mutu a gidanmu?
Ba wani ne ya rasu a gidan, kawai dai an nemi mahaifiyarka a rasa.
Wannan shine fa ana gyaran targaɗe karaya ta samu.
Hamida ta wace ni kadai, ni kadai a cikin zuciyata. Idan ka saka zuciyata ka ɗauko ka tsaga cikinta, har sunan Hamida za ga tana rubutawa.
Ɗaukar nauyin shirin Saminu Bajinta, tsara labari da kuma samar da shi Saminu Bajinta, tsarawa Abubakar Ayyo, wanda ya bada umarni Hamisu Mutu. Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel mai suna Bajinta Hausa TV. A nan ne kadai wannan shirin zai fara zo muku duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare.
Wai me nake shirin aikatawa ne? Me haka? Wannan ba ɗabi'a ta bace. Intisar, wannan abin da kike bai dace ba, ba daidai ba ne. Kina aikata abin da addinin ki baya so.
Me mashin, rabu da su kawai.
Juya ka kai ni gida kawai.
To, amma kin san kuɗin fa ya canza fa.
Ba damuwa, mu je kawai.
Muna ta soyayya wasu suna ta
Da Allah mai gadi, ina mutanen gidan nan suka je?
Eh, me kika ce? Da Allah sun tafi makarantar koyon sallama.
Da yake ni a gidan tarbiyya da mutunci na taso, a tunanina kowa a gidansa yake koyon sallama.
Ke, me yake cewa?
Kamar yadda ka ji.
Lalle wannan yarinyar ni kike fara gaya magana? A lalle zan ɗau mataki a kanki kuwa. Wallahi banda ina jin yunwa ko in losing ɗin abinci na na rana, Allah yana zabga mata mari wallahi. Yanzu ina dukanta in ta kawo sharri, to wallahi abincin rana ba lallai ne abin ba. Wani gashi ba kuɗi ne da ni ba, barantana a wannan.
Hajiya, na ɗaura da wani abin da za a sake ɗaurawa.
Eh, yayi. Je ki kula da aikin ki kawai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum. Ah, lafiya kuwa?
Lafiya, na amsa baka ji ba.
Gani ne kamar baki ba, ko irin sani da zuwa nan da kika saba yi min. Shiru baki min ba, lafiya kuwa?
Gaskiya da ɓangare na bana tunanin akwai matsala, Safwan.
Safwan. Safwan gatse-gatse yau? Haba Intisar, kada ki manta fa ni mijinki ne. Duk duniya ba wanda ya kamata a cikin gaya abin da yake damunki da ya wuce ni. Intisar, kuka kike yi fa Intisar? Kuka? To me yayi zafi haka? Tambaye ki fa nake Intisar. Dan Allah Intisar ki gaya min me yake faruwa. Ko wani abu ne ya faru a gidan nan? Ko kuma a gidan Umma an miki wani abu?
Ina kuka ne saboda duk biyayyar da nake maka na kasa samun yardarka. A matsayinka na mijina, shakka ta kake yi. Me makomar zamar bautar da nake maka? Rashin yardar miji akan matarsa ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Ina son ka, ina ƙaunar ka, ina tsananin son ka. San da nake maka yasa duk abin da kake so zan taya ka san shi ko da ba na so. In dai haka zai sanya ka farin ciki.
Wai Intisar, wai akan me kike magana ne ma tukunna?
Ina magana ne akan ƙawata, matar da kake son aura, Nabila.
Wani irin zance ne haka?
Kaga, ka daina yin abu kamar baka san zancen ba. Tabbas kana son Nabila.
To wani munafiki ne ya gaya miki?
Babu wani munafikin da ya sanar da ni. Allah ne ya sanar da ni, ya nuna min cikin ikonsa.
Kin ga abin da kike tunani fa ba haka ba ne. Babu wata alaƙa tsakanina da Nabila face da ya wuce ƙawarki.
Tsotsayi ya sa muka tsaya hanya, na ga wucewar kai da Nabila. Kuma a yanayin da na gan ku alamun kuna cikin farin ciki. Abu Shahid, kana son Nabila. Domin abin da ke fitowa daga bakinka daban yake da fuskarka da zuciyarka. Idan kana son Nabila, ba zan hana ka aurenta ba, domin addininmu ya halasta mana. To me yasa ni zan hana ka?
Amma me yasa kike wannan magana kamar ba kya kishi na?
Ina son ka, ina kishin ka. Hakan ba zai sa idona ya rufe na haramta abin da Allah ya halasta ba. Safwan, Bana cikin matan da kishi ya rufe musu ido suke jayayya da abin da Allah ya halasta wa mazajen. Ba zan yi jayayya da mahaliccina ba. Wallahi, tallahi, na amince maka in dai kana son Nabila, ka je ka aure ta. Nabila ƙawata ce, na san ta kuma na san halinta, tana ƙaunata. Ina kyautata zaton za mu zauna cikin yadda da aminci. Duk da ta taɓa faɗa min ita mace ce mai tsananin kishi, amma na san ba za ta taɓa cutar da ni ba.
Kinga, dan Allah dan Annabi yanzu mu bar maganan nan. Yanzu bari in je in watsa ruwa, in ya so in na fito sai mu ci gaba da magana.
Okay, zan jira ka.
Zan ƙara aure ban cutar da ke ba. La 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 la. La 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 la.
Ah, ashe nan ka taho.
Eh wallahi na shiga ban ji motsin ki ba, shi yasa kawai sai na zo nan na zauna.
Eh wallahi na ɗan shiga kicin ne.
Ke?
Yawwa. Mu ƙarasa maganar mu ta ɗazun mana.
Ummi Shahid kenan, wai me yasa kike son a yi maganar nan?
Magana tana da kyau. Beside ka ce za ka faɗa min yadda lamarin ta kasance.
Haka ne. Hakika Nabila ita ce wadda take kai mana kayayyaki wajen aikinmu, dogayen riguna da kuma takalma. Duk da cewar a wajenki na santa, mun ɗan yi sabo da ita a can, har ma tana ganin girmana, har ma wasu staff ɗinmu suna tunanin cewa cousin ɗina ce. Ni kaina ban san yadda aka yi na fara jin emotional feeling a kanta ba, amma kuma yau shine rana ta farko da na fara keɓewa da ita, sa'an nan rana ta farko da na fara sanin gidansu. Na yi ƙoƙarin yin ta maza domin in fara tuntuɓar ta, sai ta yi yunƙurin dakatar da ni.
Kamar yaya kenan?
Bayan na ɗauke ta a mota, na kai ta ƙofar gidansu.
Farin ciki na amarya uwar gida ku yi zama na daɗi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me yasa kai min haka? Me ya kawo wannan zancen?
A raina ina jin kamar lokaci ya kusa zuwa da zamu rabu da Hamida.
Wa za ya share zubar hawayen 'yar tsintuwa.
Bajinta Sound Studio and Film Productions Nigeria Limited.
Kai wa baka izinin ka ba yarka damar yin soyayya da Siraj?
Umma ki gaya min suwaye ne iyayena, suwaye suka haife ni Umma, suwaye suka yasar da ni suka sani a cikin wannan halin Umma.
Zuciya da dangin
Wannan yarinyar jinta nake a cikin jinin jikina kamar na santa.
To ni na san ka ne da zaka kawo min wata kaza, me zan yi da wata kazarka?
So ne.
Yanzu dai cewa suka yi lallai sai na raba Hamida da Siraju.
Hamida da Siraju.
Su waye wa'annan suke son su tarwatsa farin ciki? Su waye wa'annan suke son su raba soyayya ta da Hamida?
Yar tsintuwa kawai, wallahi tunda Allah ya tona asirin yau sai kin bar gidan nan, tunda gidan nan ba na ubanki ba ne ba.
Kada in ƙara jin wannan kalmar a bakinki.
Maraicin da take fama da shi wannan ba shi yake damunta ba, tsintatta a matsayin cewar ita tsintacciya ce bata san asalinta ba, wannan kam shine tashin hankali a gurinta. Yar tsuntuwa.
Wannan jakar miliyan 2 ne a ciki. Ina so don Allah ka fita daga harkar Hamida.
Na ci uwar miliyan 2 kuma kai ma na kashe ka.
Haka ne, amma kar ki kare da wuri. Ban kare ba Salma.
Ranki daɗe, an ce min Hamida ta dawo.
Kin gani da idonki ne?
A'a ban gani ba, amma ƙawata ce ta gaya min.
Irin aikin da muka miki ba za ta dawo ba, sai dai gawarta ta dawo.
Shi ko yayi kundin bala cewar babu ruwansa da asalinta, abin da ya kaddara a kai shine zai yi rayuwa da ita face in har ta amince da soyayyarsa. Yar tsuntuwa.
Waye mutu a gidanmu?
Ba wani ne ya rasa a gidan, kawai dai an nemi mahaifiyarka a rasa.
Wannan shine fa ana gyaran targaɗe karaya ta samu.
Hamida ta wace ni kadai, ni kadai a cikin zuciyata. Idan ka saka zuciyata ka ɗauko Ka tsaga cikinta har sunan Hamida za ga tana rubutawa.
Ɗaukar nauyin shirin Saminu Bajinta, tsara labari da kuma samar da shi Saminu Bajinta, tsarawa Abubakar Ayyo, wanda ya bada umarni Hamisu Mutu. Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel mai suna Bajinta Hausa TV. A nan ne kaɗai wannan shirin zai fara zo muku duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare.